Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce ƙungiyar lafiya ta duniya WHO ta makara wajen gano barkewar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fara ziyarar aiki ta kwanaki 2 a China. Amurka da Iran na ci gaba da yi wa juna barazana, sai dai Trump ya ce Iran ta nuna buƙatar yin sulhu. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce ƙungiyar lafiya ta duniya WHO ta makara wajen gano barkewar cutar Ebola mai matuƙar haɗari. Da aka tambaye shi koya Amurka za ta tunkari barkewar cutar, Rubio ya ce Amurka, wadda ta ba da dala miliyan 13 a matsayin gudunmawa bayan katse tallafin a bara, ta ƙudiri aniyar samar da ɗakunan shan magani guda 50 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin duba marasa lafiya. A matakin da Trump ya ɗauka bayan dawowarsa kan karagar mulki a bara shine janye Amurka daga wakilci a Hukumar Lafiya ta Duniya bayan ya mata kakkausar suka kan matakan da ta ɗauka kan yaƙi da cutar corona. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a yau Talata ya fara ziyara aiki ta kwanaki 2 a China, inda ake sa ran zai tattauna da shugaban China Xi Jinping kan faɗaɗa dangantaka da tattauna wasu batutuwa da suka shafi ƙasa da ƙasa. Putin na tare da rakiyar tawagar ministoci da shugabannin 'yan kasuwa da manyan jami'ai da suka haɗa da shugabar babban bankin Rasha Elvira Nabiullina da shugabannin kamfanonin makamashi kamar Gazprom da Rosneft, kamar yadda fadar Kremlin ta bayyana. Saboda takunkumin da ƙasashen yammacin Turai suka kakaba wa Rasha kan yakinta da Ukraine, kamfanonin Rasha da dama sun dogara ne da China a matsayin babbar abokiyar kasuwanci. A wani faifan bidiyo da aka wallafa kafin ziyararsa, Putin ya ce yana farin cikin sake kai ziyara China, yana mai nuni da ƙarfafa dangantaka tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu, tare da godiya da sabuwar yarjejeniyar tafiye-tafiye ba tare da visa ba tsakanin ƙasashen biyu. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta soki lamirin Amurka kan yi wa Rasha sassauci kan takunkumin da aka sanya wa man ƙasarta. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a lokacin da ministocin kuɗi na ƙungiyar ƙasashen G7 masu ƙarfin tattalin arziki ke taro domin ɗaukar matakan martani kan ƙalubalen tattalin arziki. Matakin sassauci na Washington na da nufin taimakawa wajen rage farashin makamashi da ya tashin goron zabi tun bayan da Amurka da Isra'ila suka kaddamar da hari kan Iran a watan Fabrairu. Lamarin da ya jawo rufe mashigin Hormuz ga jiragen dakon mai a yankin tekun Fasha. Kwamishinan tattalin arziki na ƙungiyar Tarayyar Turai Valdis Dombrovskis ya ce yi wa Rasha sassauci zai ƙarfafa mata gwiwa na samun kuɗi domin ci gaba da yaƙin da take yi a kan Ukraine. To, labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗin cewa mai yiwa Amurka ta sake kaiwa Iran hari kwana guda bayan da ya cinye, wato bayan da ya janye, ya ce ya janye kai mummunan farmakin bisa fatan cimma yarjejeniya da za ta kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai sojojin Tehran sun ce za su buɗe sabon babin yaƙin idan Amurka ta kai musu hari. Trump ya shaida 'yan jarida fadar White House cewa bai fi awa ɗaya ba da ya rage Amurka ta kai hari akan Iran ya janye umarnin, wato ya janye umarnin bayan makonni na tattaunawar tsagaita wuta da ke ta tangal-tangal da kuma tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin da aka fara a ranar 28 ga watan Fabrairu. Sai dai mai magana da yawun rundunar sojin Iran Muhammad Alkaraminiya tun da farko ya gargaɗin cewa jamhuriyar ta musulunci za ta buɗe sabon babin yaƙi idan Amurka ta sake kai mata hare-hare. Ya ƙara da cewa sojojin Iran sun yi amfani da tsagaita wutar da aka yi a matsayin damar sake shiri na ɗaura ɗamara. Trump ya ba da wa'adin kwanaki kafin sake ci gaba da kai harare idan ba cimma yarjejeniya ba. Ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ta tabbatar da cewa ɗaya daga cikin jiragenta na yaƙi samfurin F-16 da ke aikin bayar da kariya a wani sansani da ke Lithuania ya harba wani jirgi mara matuki a sararin samaniyar Estonia. Estonia da Latvia dukkaninsu sun ankarar da barazana na kutsen jirgi mara matuki a sararin samaniyar su. Babu tabbaci ko suna nufin abu ɗaya ne ko kuma jirage mabambanta. Sojojin Estonia sun ce wani jirgi mara matuki ya shiga sararin samaniyar ƙasar da misalin ƙarfe 9 agogon GMT a yau Talata.
Daga ɓangaren Rasha, inda ya yi kutse zuwa kudu maso gabashin ƙasar, kuma nan take jirgin yaƙin NATO na Romania da ke shawagi, wato shawagin atisaye, ya harbo jirgin da misalin ƙarfe 12 da minti 14 agogon ƙasar. NATO ta ce ana gudanar da bincike kan lamarin. To, ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
An gaida Abdullahi Tanko Bala da ya fassara ya kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To, a harkokin namu ne yau za ku ji cewa fursunoni a Mali na cikin mawuyacin hali sakamakon yanayin zafi da ake fuskanta a ƙasar. Za mu leƙa Gabas ta Tsakiya domin jin waɗanda Iran ta amince su rinka kula da mashigar ruwan Hormuz da ake takaddama a kai. Amma yanzu bari mu fara da tarayyar Najeriya, inda dawowar faɗan daba a birnin Kano ya ƙara jefa mutane da dama cikin rudani tare da barazanar ƙara jefa jihar cikin gararin zama filin daga na yawan fito na fito tsakanin matasa masu faɗa da makamai. Zuwa yanzu dai wasu unguwannin birnin Kano suna cikin rudani, wasu wuraren ma har al'ummar yankunan sun fara yin gudun hijira. Daga Kanon wakilinmu Nasir Salisu Zango na ɗauke da rahoto.
Tun daga yankin Dala, tushen birni a Kano, da 'yan daba suka fara cinnawa gidajen mutane wuta. Unguwannin Zango kusa da Ƙofar Mata da 'yan daba suka yi fito na fito da masu kaman 'yan ƙwaya. Har aka batara da buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Da rikicin karan batta uwar barai da ya hana kai kawo a yankin Farawa Hotoro. Har zuwa ga motsawar rikicin zaman doya da manja tsakanin Kadamusawan Fage da na yankin Kara, da ya sa ƙauraye da dama suka kwanta dama. Duka waɗannan rikice-rikice na baya-bayan nan su ne suka hana ruwa gudu a birnin Kano. Abdullahi ɗan Fage magidanci ne da ya arba da yadda wannan rikici ya hana kai gawa makabarta daga Fage zuwa makabartar Kara da ke Ƙofar Mazugal. Ya ce matuƙar mahukunta ba su ankara ba, za a yi faɗuwar guzuma ya kwance uwa kwance a Kano.
Ta kai ta kawo ma in za a tafi da mutuwa kusan a ɗarɗar ake. Dan akwai wani ban Allah ma ɗazu da yamma misalin ƙarfe 2 haka an tafi za a kai gawarsa, wallahi aka tare aka hana, sai dai sana Allah sana annabi da jami'an tsaro sannan aka buɗa aka shiga aka binne wannan bawan Allah.
Kwamarar Ibrahim Waiya shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, ya ce tuni gwamnati ta fitar da daidaitacciyar hanyar killace irin waɗannan 'yan daba da ba su horon zama na gari, ya kuma ƙara da cewar da zarar wannan aiki ya kankama, daba za ta zama tsohon tarihi a Kano.
In Allah ya da wannan shiri za a ga tasirinsa nan ba da dadewa ba, musamman la'akari da yadda mai girma gwamna ya damu da abun kuma yake goyon bayan tsarin abun kuma ya damu da rayuwar wayannan matasa, yake so su zama mutane kamar saura, kuma ake sa ran su zama mutanen da su ma za su taimaka wajen fafutuka da ake yi na gina jihar Kano da al'ummar jihar Kano don zama abin alfahari.
To sai dai kuma da yawan mutane na nuna yatsa ga 'yan siyasa da ke samar da yanayi mai kyau ga 'yan dabar, wanda ake zargin 'yan siyasar ne da kansu ke yi musu hanyar arziki baya ga basu tsaro idan mahukunta na farautar su. Don haka yawancin mutane ke cewar mahukunta na da hannu dumu-dumu a batun taɓarɓarewar wannan yanayi. Kaftin Bakoji Adamu mai ritaya masanin tsaro ne a jihar Kano, ya ce ɓangarori da dama sun yi musharaka wajen yawaitar faɗan daba a Kanan.
Matsalar daba ba laifin ɓangare guda ba ne, amma mafi girman alhaki yana kan gwamnati, domin duk inda aka samu raunin tsaro, rashin aikin yi, sakacin hukuma, gazawar shari'a da rashin ɗaukar mataki akan masu laifi, to irin waɗannan ƙungiyoyin daba suna samun damar girma. Idan gwamnati ta gaza samar da tsaro, ilimi, aiki da hukunci mai tsauri ga masu tada hankali, matsalar za ta ci gaba da yaɗuwa. Sannan kuma na biyu, akwai rawar iyaye. Yawancin matasan da suke shiga daba sun fito ne daga gidajen da babu kulawa, tarbiyya ko bibiyar halayyar yara. Wasu iyaye sun bar yara suna yawo dare da rana ba tare da sanin abokan hulɗarsu ba.
Shin ko me matsayin rundunar 'yan sandan jihar Kano kan wannan taɓarɓarewar yanayi? Kakakin rundunar CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce yanzu haka sun baje jami'an tsaro a wuraren da wutar ke ruruwa. Sai dai ya ce bai gama samun umarnin buɗe jawabin gaba ɗaya ba. To amma an jiyo kwamishinan 'yan sanda na jawabin kafa wata runduna ta musamman domin yaƙi da manyan laifuka a Kanan. Har ma kwamishina Ibrahim Bakori ya ja kunnen masu laifin da su tattara ina sai nasu su bar Kano ko kuma su ɗanɗana kuɗarsu.
Jihar Kano ba za ta zama mafaka ba ga masu aikata laifuka tashin hankali ba. Muna ba su shawara da tun da wuri su kwashe kayan su bar Kano kafin wannan runduna ta fara aiki.
Zuwa yanzu dai al'umma unguwanni da dama zaman ɗaɗɗar suke yi a Kano, kasancewar baka da masaniya ta lokacin da 'yan daba masu yawo da makamai za su kai farmaki. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
Majalisar Dokokin Ƙasashen ECOWAS ta amince da ƙudurin doka da ya buƙaci shugabannin ƙasashen su ɗauki matakai na kwashe yaran da ke gararan ba a kan titunan ƙasashe mambobinta domin shawo kan matsalar sanya yaran aikata aikin ƙarfi da ake da kuma take haƙoƙinsu. Wakilinmu a Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya haɗa mana rahoto kan wannan batu, ga kuma rahoton nasa.
Miliyoyin yara da ke gararan ba a kan tituna a ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ɗin ne da aka kisa sun kai miliyan 60 ya ɗauki hankalin majalisar dokokin ƙungiyar da ta tafka muhawara tare da amincewa da ƙudurin doka musamman daga gwamnatocin ƙasashen ƙungiyar domin su kwashe yaran da rayuwarsu ke cikin hatsari. Sun dai ɗauki lokaci mai tsawo 'yan majalisar suna tattaunawa akan wannan al'amari kafin cimma wannan matsaya. Honorable Maimunatu Ibrahima ita ce shugabar majalisar dokokin ƙungiyar ECOWAS ɗin da ta yi zamanta a Abuja.
We called upon the ECOWAS Commission.
Muna kira ga ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki wannan da muhimmanci, musamman batun kawar da yaran da ke gararan ba a kan tituna, saboda wannan muhimmin batu ne don su ne manyan gobe. Wannan zai ƙarfafa ma dimokuraɗiyyar mu. Bayanai daga asusun kula da yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa mafi yawan waɗannan yara suna da alaƙa da iyayensu, amma suka bar su suna yawo a tituna, lamarin da ya jefa su cikin hatsari na barace-barace da shiga aikin ƙarfi, ga matsalar cin zarafinsu da ma faɗawa hannun masu ayyukan ta'addanci da ke kwasan irin waɗannan yara su jefa su cikin wannan mummunan hali. Dr. Tijjani Muƙaddas Haɗeja ƙwararre ne a wannan fannin, inda yake kwashe irin waɗannan yara a tsarin ilimi na shaka tafi.
Wannan ƙuduri gaskiya abu ne mai kyau wanda muke buƙatarsa. Ni a gani na, irin dabarun da ya kamata waɗannan ƙasashe su ɗauka shine na gyara dokoki na ɓangaren ilimi domin a tabbatar an samu tsari da zai ba kowane yaro dama ya samu ilimi, musamman ilimin nan na matakin farko, ilimi kuma na kyauta. Sannan duk wani uba wanda bai tura ɗansa makaranta ba, to za a iya masa hukunci.
To sai dai ba tsara doka ba ne matsalar, aiwatar da ita, musamman tunda ta shafi ƙasashe da dama da ke ƙungiyar ta ECOWAS, inda kowace ƙasa da ke da yadda take ɗaukan al'amarin. Wannan ya sanya Honorable Fabakary Jatta, shugaban majalisar dokokin ƙasar Gambia, bayyana cewa.
Regional integration cannot be sustained by treaties.
Ya ce gamayya ta haɗin kai ba za ta samu ba ta hanyar dokoki da yarjejeniyoyi kaɗai, dole sai an haɗa da yarda da juna, sadaukar da kai da kuma aiki tare akan batutuwan da aka sanya a gaba. Nahiyar mu tana ci gaba da fuskantar ƙalubale mai yawa.
Continues to grapple with structural constraints.
Duk da kesta cewa Najeriya na da yara miliyan 15 da ke garamba a tituna, amma gwamnatin ƙasar ta ce ta yi nisa wajen ɗaukan matakan da suka dace. Dr. Muhammad Sani Idris shine shugaban hukumar kula da almajirai da yara da ba sa zuwa makaranta a Najeriya.
Idan kana so ka kai ɗanka almajiri makaranta almajiri, ka kai shi, amma in ka kai shi nan akwai abubuwa da doka ta ce ka yi: ka ba shi abinci, ka taimaki malaminsa, ka haɗa shi da wanda za su nuna lura da shi, ka tabbatar ya kai shekarun da za ka sa shi a makaranta ta nesa da gida, kuma ka sa lokacin da za ka dinga zuwa daga lokaci zuwa lokaci kana duba shi. Ba tabbatar wayannan yaran an ba su kariya daga dukkan fitinar da yanzu mutane suke ƙoƙarin su saka su.
Majalisar Dokokin Ƙungiyar ECOWAS ɗin dai ta taɓo matsalar ɓarnar da ayyukan ta'addanci ke ci gaba da yi a ƙasashen ƙungiyar, musamman harin baya-bayan nan da 'yan ta'adda suka kai a kan ƙasar Mali. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To za mu je ƙasar ta Mali kuwa, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da tarayyar Najeriya, inda gwamnatin mulkin soja ta samar da wata doka ta ƙayyade kuɗin gidajen haya a faɗin ƙasar, abin da ya sa talakawa da 'yan fafutuka suka fara bayyana ra'ayoyinsu game da matakin da ke zama na farko. Dokar da shugaban ƙasa ya saka hannu a kanta ta tanadi hukunce-hukunce masu tsanani ga wanda ya ƙi yin amfani da ita, bayan tarar kuɗi sefa daga jakka 50 zuwa jaka 99, akwai zaman kurkuku na daga makonni 2 zuwa wata guda. Daga birnin Damagaram, wakilin mu Larwana Malam Hami na ɗauke da rahoton.
Ƙudurin doka mai lamba 2026 sakin layi 248 ne daga fadar shugaban ƙasa ya hannata jan ragamar aikin a ƙarƙashin kwamitin ministoci guda uku da suka hada da na gine-gine, kasuwanci da masana'antu da kuma na kasafin kuɗi da tattalin arziki, wanda aka girka a ranar 4 da watan Satumban shekarar 2025. A ayar doka mai lamba 2025 sakin layi 483 da ya ƙayyade farashin gidajen haya a duk faɗin ƙasa dangance da yanayin gidajen. Kama daga ciki ɗaya da baranda da ban ɗaki ko kuma ciki biyu da baranda gami da makewayi da kicin da wurin hutawa da kuɗaɗensu suka tashi daga jika 15 mafi karanci kan zuwa jika 80. To sai dai tuni wannan mataki ya fara samun mabambantan ra'ayoyi a tsakanin talakawa.
A yanzu haka haya nake ciki. Banda shi ma ban na iya yi wata ran. Gwamnati shi ya fara abu a fasa shine matsalar gwamnati.
Cikin gidan haya nake. Haya yayi tsada. Kamata ya yi maganar nan da suka yi su sassauta mutane, kowa ya samu yanda da zai iya ɗaukan haya daidai karhin shi. Ubangiji Allah ya sa su yi shi.
Gidan haya me shi shi ya san zahin shi, ya san daɗin shi, duke su ce su za su iya rangwame. Duk da haya nake yi, gwamnati bai dace ba ya ce zai rage wa masu gidan haya kuɗi.
Masu gidajen hayar ma dai irin su Ibrahim Mamman na ganin da babu gara ba daɗi.
Masu shiga haye wannan sauƙi da aka musu, in lokaci yayi su diba kuɗin mutum na haya su bashi, shi mai haya a gan shi da mutunci, shi mai gida kan shi da mutunci shi. Muna ba da na 15, na 20, na 10, na 12, muna samun na jika 80, jika 70, jika 100 har 100 da wani abu. Mu matsala ɗaya ce muke tare da ita, mutum sai ya tara ma kuɗin haya ko tahiyar barka ko bar ma gida. Masu manyan gidaje su ne kamata a ce wannan dokar ta dan hau kansu. Masu gidan jika 20 zuwa 10 zuwa 15, wani ya wata 2, wani wata 3 bai ma ba su ba. Ya kamata su a bar su yanda suke, mun san samu ne.
Duk da masu gidajen haya sun bayyana tasu matsayar tare da ba da zaɓi ga gwamnati. Ga Ashir Kwantara mai sana'ar kamashin neman gidajen haya cewa yayi.
Da ka bar gidanka ba kowa, gwanda a ce ko nawa kake samu. A kenan gidan da ake ba da shi kamar jika 100, a kuma ana ba da shi ko jika 70 ko jika 60, ai da kyau. Ai sun yi taimako su ma a ƙasa, sun ba da gudunmuwa. To yanzu haka wallahi akwai wani gida na ya haihu wata 7 ba kowa. Tsada ce mana, kuma wani laihin shi ne, wani dan haihuwata yana mutuwa, ka zo ka tsaye baka san cikin halin da ake ciki ba. Da masu shiga da masu ba da haya duka akwai matsaloli.
To ko yaya ƙungiyar kare hakkin mabukata ta Orkoni ta ji da wannan mataki? Mu saurari Ahmadu Dankwari.
Ya kamata gwamnati ya ɗauki matakin da zai zo da kanshi ya ƙayyade masu gidajen haya wanda suka ɓoye suka laɓe, kuma an samu su, wannan su ne za a ce doka ta yi aiki. Amma da wuya masu gidan haya za su je su ce su suna da gidan haya kaza kuma ga yanda ake biyan hayan wannan. Inda hallau fargaba take, mu Nijar mun saba yin takarda, amma bin ta sau da kafa kuma shine yake ba mu dama.
To amma Garfa Iliyasu na M Sando mai kare muradun gwamnatin mulkin soji na da ra'ayin cewa.
Wannan mataki mataki ne mai kyau sosai, wanda kuma kowane ɗan Nijar zaka tambaya zai ce ma lalle mataki ne wanda yake da kyau. Sai dai muna kira ga kwamitin da aka sa da ya sa ƙaimi ya zama cewa wannan abin talaka san amfana da shi, kamar yadda aka ɗauki sauran ƙudurori irin na rage kuɗin magani a likita, kuɗin gazi da aka rage, kuɗin siman. To kaga wannan abubuwan duka yanzu suna aikace.
A yanzu haka dai wannan batu na rage kuɗaɗen haya ga gidajen haya ya mamaye.